Baba Suda, Sarkin Labari.
Ta tsaya a gaban allo ta riƙe cak tana koyarwa, shi kuma ɗaya daga cikin ɗaliban yana yi mata sigina.
Yake ta yi min sigina. Da aka fita sai na kirawo shi, sai nake cewa, kai ni sa'ar ka ce da kake yi min sigina, ba kunya ba tsoron Allah. Sai ce min suna yake.
Tabɗijan. Ɗalibi ya ga malamarsa ‘yar ɗagwas ta iya wanka kuma ta yi kyau ta yi kala, shi kuma ransa ya biya ya kuma kasa ya jure.
In dai ya bi ta kashe gari, idan aka zo aji sai ta dake shi, amma idan aka tashi sai ya kuma binta.
To, ita ma fa wata malamar Islamiyya mai darasin Alƙur'ani, ta gamu da nata masoyan a ɗalibanta, ita ba ma ta sani ba wai dan ya ga tana da ɗan jiki.
Ni kuma ƙaramin jiki Allah ya mushi yasa haka ina ga ya raina ni. To haka in na shigo aji sai in ga yan ajin ana dariya, ko kuma in aka gama tare sai in ga suna dariya.
A hannu guda kuma, sanyi ya yi sanyi, su kuma gayu a karkara sun fara hura wuta a bayan gari za su sha ɗumi.
Wallahi ina ga ma da safe ne suka riga na tashi na makara, dama ma dan hura wuta a bayan gari haka ma dan jin dumi. Kawai na yi sauri in je in ji dumi, na ɗebi ruwa a buta ban je in yi alwala.
To, wai ashe idan sanyin ya yi sanyin gobara ba sai a gida ko shago ba, mutum ma yana yi a jikinsa shi kaɗai.
Ai ka san ita wuta inda sanyi ta dan fi daɗi. Na ɗan ɗumi kaɗan kaɗan iya zuwa kawai sai na jota ta kama bayana.
To gashi kuma babu agajin gaggawa daga ‘yan kwana-kwana a ƙauyen.
Da na fitar gudu sun biyo ni suna tsaya, amma gaskiya ban tsaya ba.
Waɗannan dai sharar fage ne kuma ɗanɗano jiran rabon abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ne yake muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Wai ko nasara na jin tsoronki, duk da dai Mande ɗin ta zo a ranar hutu na sabuwar shekarar 2023, amma mu ba ma yi. Don haka ma ku zo ku taya mu yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Maji daɗin Bardan Gaya Alhaji Kabiru Ado ya ce matsawar ƙungiyoyin sa kai suna son samar da ci gaba tsakanin al'umma, babu makawa sai sun ƙara haɗa kai da 'yan jarida tare da sanya haƙuri a zukatansu. Alhaji Kabiru Ado ya bayyana hakan ne yayin taron shekara da ƙungiyar matasa musulmi ta gudanar ranar Lahadi a ɗakin taro na cibiyar musulunci da ke unguwar Fanshekara, inda ya ce ci gaban al'ummar ya kamata ƙungiyoyin sa kai su sanya a gaba. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ce ba za ta iya dakatar da ƙarin kuɗin makarantar da wasu jami'o'i suka yi sakamakon rashin isassun kuɗin gudanarwa da jami'o'in ke fama da shi ba. Abdulrazak Ibrahim Fage, shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jami'ar Yusuf Maitama Sule, ne ya bayyana hakan yayin ganawarsa da gidan rediyon Dala da safiyar wannan rana. Shugaban ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar firamare ta Gandun Albasa, Malam Muhammad Amba Indabawa, ya ce matsawar tsofaffin ɗalibai za su rinka tallafawa makarantun da suka gama, babu makawa za a samu damar shayar da ɗalibai ingantaccen ilimi. Malam Muhammad Amba Indabawa ya bayyana hakan ne yayin taron cikar firamaren Gandun Albasa shekaru 62 da kafuwa wanda ya gudana a ranar Lahadi. Ya ce kasancewar abubuwan sun yi wa gwamnati yawa, a don haka sai tsofaffin ɗalibai sun tallafa wa makarantu da abubuwan da suka sawwaka. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Tijjana da mu, da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda wani wanzami ya baje kayan aski iri daban-daban a kewayen wata ringijejiyar bishiyar kuka tsakiyar gari. Shi kuma ya cire kayansa ya je jikinta yana yin wanka, wai ashe wankan tsafin ƙarshen shekara yake yi.
Wanka a bainar jama'a, Allah ya tsere mu da shirka ya kuma ba shi lafiya. A saƙon Aminu mai turare Rijiyar Lemo. To Baba Suda sarkin labari, wanzami dama an ce ƙarya fure take ba ta ‘'ya'ya, in ji Bashir Kamilu Kacako. Ita kuwa Mariya Garba Aliyu Samaila cewa ta yi, Allah ya kare mu da shirka ya kuma shirya al'ummar musulmai baki ɗaya. A saƙon Aisha Sheka cewa ta yi, Kai jama'a, akan duniya Allah kare mu da tukin da na sani. Haba malam wanzami, bayyana tsiraici da girmanka, Allah ya kyauta, in ji bayar mai rumfilas. Allah ya ganar da mu, dama akwai wani wankan ƙarshen shekara a saƙon Amina Ahmad. Masu wannan ɗabi'ar, Allah shirye su, mu kuma Allah ya kare mu, a saƙon SMB na Ibawa. O, shirka iri-iri, Allah ya shirya, ya kuma yafe mana kurakuranmu. Allah ya sa mun shigo sabuwar shekara a sa'a. A cewar Zakar Kamilu Domawa Kura.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda ƙauna take yin kutse ta ratsa tsakanin ɗalibi da malamarsa. Ya ganta ‘yar ɗagwas ta iya wanka ta yi kyau ta yi kala, shi kuma ya ji ransa ya biya ɓangaren soyayyar a kanta yana ƙaunarta, ya kuma kasa jurewa dole sai ya furta, wai, za a ga juriya da tsaurin ido, ɗalibi ya kalli tsabar idon malamarsa ya ce shi fa ta yi marsanta yake yi. Ko da dai ita wata malamar da ta gamu da irin hakan, ta gaya wa jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo cewa lokacin da kumallon ƙaunar ya tunkuɗo wa ɗalibin, ta tsaya a gaban allo ta riƙe cak tana koyarwa, shi kuma kawai sai ya fara aika mata da saƙon sigina.
Ina cikin aiki sai wani yaro yake ta yi min sigina. Da aka fita sai na kirawo shi sai nake cewa kai ni sa'ar ka ce da kake yi min sigina ba kunya ba tsoron Allah, sai ce min sona yake.
To da ya ce miki son ki yake, ke ya kika ji?
Mamaki na ji, yaro ƙarami da shi ya gani ya ce na sona.
To malama ai shi so ba ruwansa da tsoho ko yaro. Haka wani ɗalibin ya taɓa faɗawa wata malama da yake so ta ce masa wai ɗan yaro ne.
Eh, haka ya ce mini. Wani mara kunya ne ɗalibi, wai ya dubi tsabar ido na sai ya ce wai yana so na dan ba shi da kunya. Na kalle shi sama da ƙasa, na ce masa ni sa'ar ka ce, wai ai yanzu soyayya ba da sa'a ake yi ba.
To ashe gaskiyar bireka da ya ce shi san baya wani rarrabewa tsakanin wani babba ko ɗan yaro, to shi ma dai wani ɗalibin san ya rufe masa nasa idan, har ma malamar ta rinƙa dukansa a gaban sauran matan aji, amma bai damu ba haka yake komawa.
Tun da ya gaya mata kullum ta zo aji sai ta yi mai bulala biyu, amma in dai an tashi sai ya bi ta ya raka ta gida. Duk in dai ya bi ta kashe gari idan aka zo aji sai ta dake shi, amma idan aka tashi sai ya kuma binta.
To, ita ma fa malamar Islamiyyar dai mai darasin Alƙur'ani, ta faɗa wa jakadiya Nafisa Ahmad ɗin cewa, lalle ta ga ɗalibi da mayan nacin soyayya, don ita da farko ma bata je gano ba. To, wai ko dan ya ga tana da ɗan jiki ne kenan.
Ni kuma ƙaramin jiki Allah ya mushi yasa haka ina ga ya raina ni. To haka in na shigo aji sai in ga yan ajin ana dariya, ko kuma in aka gama tare sai in ga suna dariya. Sai ce a'a, to wannan me suke nufi ne? Haka dai haka dai magana kawai sai magana ta fasu ma aka ce wai malam wai so na yake. Nace so kuma ana haka ana haka shugaban makaranta izo ikira shi ba irin dukan da bai masa ba akan iwar rabu da wannan magana, amma yaki. Da ƙarshe dai aka canja min aji. To ko da aka canja masa aji gaskiya bai dabu ba. Ko yanzu in na buɗe WhatsApp zan ga sakonninsa, ko test ne nan Friday zai mun test, barka da juma'a, an yi juma'a lafiya.
To kina kula shi?
To ya zan yi? Wani zubin in buɗe in kula shi, wani zubin kuma sai in ƙyale shi.
Ko dai ko dai.
Ba wani kore kore wallahi.
A to aka san inda rana za ta waɗi. To yanzu misali, tunda kin ce babba ne, ya fi ki girma in kuka jero.
A'a ba dai.
Idan Allah ya nufa ba a san inda rana za ta faɗi ba, za ki iya yarda a yi?
A'a gaskiya ba zan yarda ba.
Saboda
Saboda ɗalibi na ne.
A baki aure ɗalibin ki ba?
A'a ba zan aure ɗalibi na ba, in koyar da shi sannan kuma a'a ba dai ba maganan ba.
A'a wallahi ki dariyarki Nafisa, dan abin kallo ne na gaske ma. An kai sabuwar amarya a lulluɓe ɗalibinta ya shigo ta buɗe rufin shi ne angon tabɗija. Kai dai kawai ka daure ɗalibi kar ka gaza, ka ci gaba da kai mata kora kana tura mesaj sai ka kawo ta. Dan akwai alamun nasara a wannan tafiyar, kaga mu ma sai mu je ɗaurin aure. A lokacin ma sai mun nemo kaman ɗan tattauna, tunda dai sannan ta riga ta nuna garin ba zai ɓare ba.
Bari dai yaƙin yi nasara, Allah ya tabbatar mana amin, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma dai kafin nakun bari mu fara da na Facebook wanda Baba Gaza zai karanto mana su.
To Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki, tambaya ce da Baba Su da yawa masu sauraro a shafinmu na Facebook, wato adireshin nan na Dala FM Kano. Kuma wato tambaya ta fara ne da cewa soyayyar ɗalibi da malama. Wai idan ka ga malamarka kana so, ko za ka iya faɗa mata kana son nata kuma a yi soyayyar? Ko kuwa dai in ke ce malamar, in ɗalibinki ya gaya miki ya za a yi? Wani ita ce tambayar da Baba Suda ya muku masu sauraro, kuma ga wasu daga cikin amsoshi da kuka bayar. Za mu fara ne da ra'ayin Adamu Aliyu Ngulde daga Maiduguri. Ya ce kai Baba Suda, a gaskiya ba zan iya ba, saboda ita ma malama ta ce, ni ɗalibinta ne, don haka dole na rungumi ƙaddara. Amma duk da hakan sai ta fahimta, domin kuwa soyayya ba ta ɓuya. Yusuf Nasir Usman ya ce idan ni ne zan dinga nuna mata alama da har sai ta gane cewa ina son nata. Yayin da Sagir Saga Erga ya buɗe da dariya, ya ce wannan abu ne mai sauƙi, na gani na faɗa, kuma har yanzu muna tare muna soyayya yadda ya kamata. Umar Adamu shi ma dai buɗewa ya yi da gwaron numfashi, ya ce gaskiya ita soyayya ai ba ta ɓuya, ko ban faɗa mata ba za ta fahimta. Yayin da Abdulhamid Ibrahim ya ce ni dai wallahi zan iya faɗa mata domin na san za ta yi min uzuri, saboda soyayya ba ta da kunya, shi yasa ni ma ba ni da kunya a soyayya. Mai wada Adamu ya ce a gaskiya a tsakani na malamai da ɗalibai ba maganar soyayya, in har ɗalibi da gaske karatun zai yi. Ba fa girmamawa kenan a yanzu, duk irin waɗannan su ne yasa ilimi baya ma albarka, saboda ɗalibi ba sa ganin malamai a matsayin iyayensu ko yayyansu. Allah ya kyauta wannan zamani. Ambasada Awalu Muhammad Larabawa ce suna ba wa ɗalibai wahala fa idan suka fahimci hakan. Yayin da Ino Muhammad Ino ya ce ni ma ya fara a ajinmu wata matashiyar malama da daman ɗalibai sun nuna santa, amma kowa na tsoron kari oba. Alasan Adam kuwa ce ya ce gaskiya ba zan iya faɗa mata ba, saboda kata kayar da ni a exam. Islam Kabir ke cewa Baba Suda, ko ni akwai wani malaminmu a lokacin ina sakandare, wallahi yana bala'in burge ni, amma wallahi haka na haƙura, gaskiya da kunya in ce masa ina son sa, shi yasa na haƙura, in ji Barista Fatima. Abdullahi Dalha ce assalamu alaikum Baba Suda, ba zan taɓa mantawa da lokacin da muke secondary school ba, akwai wata malamar mu yar teaching practice wato TP, hakan ya faru da ita da wani ɗalibi ya kamu da santa a school, ba sa soyayyar sai a gida. Yayin da za mu karkare da ra'ayin Nuruddin Peter yake cewa ni ya faru a kaina, a duk lokaci da ta shigo sai na je na gaishe ta, da na gaji sai na gaya mata, muka ci gaba da rayuwa a haka har kuɗi tana.